Masu sauraro, barkamu da kuma sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin wani littafi na mai suna Tuntuɓen Harshe, babi na 36. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kawu yana gama maganarsa, mama ta ce, "Ai Asad bai ce yana son Kamila ba. Shi bai ce ba, sai dai in auren dole za a yi masa." Kawu ya ce, "Oh, ba son ta yake ba kuma yake kawo ta su kwana a ɗakin shi?" Kuka mama ta fashe da shi tana, "Ɗanta ba ɗan iska ba ne daga taimako, ai cewa yayi ba zai auri Andra ba, ba wai kawai ya ce baya son ta ba, baya son Andra ba. Asad yana da dalilinsa, kuma koma mene ya faru kai ka jawo." Kawu ya ce, "Hmm, ni na jawo?" Mama ta ce, "Eh mana, kai ne silar lalacewar komai." Kawu ya ce, kawu ya kaɗa kansa yana kan botilin zuciyarsa, bai ce komai ba. Ya lura yanzu raini mama ya yawa, bata ma tsoron laƙa masa komai. To me mai iya magana ya ce, in kare na haushi baya taɓa gigin taɓa baƙo da ya tsaya cak ya yi shiru kuma bai yi yunƙurin masa komai ba. Daga wannan lokacin kawu sai ya ɗauki kansa akan dukkan lamuran mama, ya daina sake mata fuska kwata-kwata, abinci ma sai ta ajiye sau 10 sannan zai ci sau ɗaya. Ni kuma tsoron mama ta fara bani. Da farko dai ta fara lallaɓa ni ina ta zazzaɓi, ina ƙin cin abinci. Daga bisani da kawu ya fidda mata hali sai ta rufe idanunta ta ɗaura min laifin matsalar su. Inda ta ganni tana ke jin haushinta, take jin haushi na a raina. Ta ɗauka a ranta cewa ai ni na daɗa raba ɗa da ubansa. Gashi ita ma ina neman lalata mata aurenta. When I need her the most she ignoring me. Har school bana zuwa sabida mood ɗina. Daga ƙarshe kawu ne ya kira ni ya min faɗa, ya ce dole ne na aje komai na farka na fuskanci rayuwata. Duk da na amsa, amma fa sai na ga shi ma yana taimaka min ne, draw me close me. In ya dawo haka zai sa a kira ni in zo, yana kallon TV ni kuma ina karatu a gefensa. Most time abinci da yake ci shi zai rage min ya ce in ci a gabansa. In zan wuce bacci sai ya man tuni da akan na karanta sura kaza ko na yi addu'a kaza kafin na kwanta. Tun ina simi-simi har na saba sosai. Da safe na da kansa zai kai ni school, direba zai dawo da ni. Sai ya zamto yanzu gaisawar ne kawai yake shiga tsakanina da mama. A school ana faman shirin final year event da competition amma ni bana yi ba saboda yadda na dawo very cool and quiet. Shiru na har yana damun Fatima sosai a ranta. Ɓangaren Asad ya ma fi ni lalacewa, amma baya nuna kowa hakan. Taurin kai da ra'ayin tsiya yasa yake jin duk abin da ya faru da mu daidai ne kuma shine da gaskiya. Gashi tun a ranar ko da wasa ban sake neman sa ba. I delete his memory, fotunansa da duk wani abu da zai sa na tuna shi, hatta wayar da ya taɓa bani na muna amfani da shi, kashewa ne na jefa ta a drawer, ina amfani da asalin wayata. Duk da wani hanyar da zai doso haɗuwar mu hakan nakan bi in har Asad ya gani, sai dai ina tare da kawu mun fito tsakar gida zai kai ni makaranta. Mama takan gaya masa komai game da yadda yanzu kawu yake tare da ni. Mama tana ce tana mai tace masa, ai ni ce matsalar saboda biyayya ta gashi kawu baya kallon su a bakin komai, yanzu ni kawai yake kulawa. Asad ya ce, ai daman burin kawu kenan ya ta controlling ɗin mutum. A yanzu ma ai he thought kawu ne yake gaya min dukkan wani hanya da zan bi in share shi. Slowly a ransa yana jin zafin share shi da nake yi farat ɗaya. He didn't expect it at all. Wanda nake son shi a nan. Yadda nake son shi a nan, ya ɗauka ni zan haukace ne in tada gidan in ce zan kashe kaina in ban aure sa ba. But no, ni da kaina na yanke wannan hukunci. I want to be a strong and bold enough to reject Asad for good this time. Da taimakon kawu na tsayawa kaina wannan ra'ayin nawa ta yi ƙarfi. Kullum nakan cire sauran ajiyar son Asad a zuciyata ta hanyar tuno da wawancinsa da duk wasa da feeling ɗina da yake yi. Zan yi ta tambayar kaina, "This is worth it?"
Daga na ba da kaina amsa nakan ji sauƙi a raina. Ranar a school aka manna sunayen mu mu uku, ni da Asad da Kamila, akan ranar Monday ne mai zuwa za mu fara Students of the Year competition. Duk an taru abu na students, kowa yana da wanda yake son ya ci. Da yawa sun so a ce Asad shine saboda yana da farin jini sosai, amma dan ya ƙara min haushi openly sai yake faɗa mutane shi Kamila yake so ta ci. Sun ɗauki lokaci da sauran students suna tattaunawa akan hakan. Ya san ina jin su sarai, don haka ya ƙara bayyana ma students yana tare da Kamila 100%. A raina na yi tsaki, na zamewa na yi na bar wajen cikin damuwa. Fatima Bagoje sai bata ce min uffam ba. Washe gari da ta zo ma sai ta share ni. Tsaban damuwa da ƙyar na fahimci fushin da Fatima take da ni. Ta ce, "Andra, ashe ban da mahimmancin cin da zaki faɗa min matsalar ki sosai?" I looking at her. Wannan maganganun kamar sirri ce, it is a family issue, shi yasa na so na ɓoye, amma da Fatima ta ɓata ranta sai na je na kasa ɗaurewa. Tunda Fatima ta gwada min ta gane ba ma shiri da Asad, kuma ta sha mamakin jin yadda ta yana tare da Kamila, sai kawai na wayar mata da kai akan komai har maganar aurenmu. Fatima ta tausaya min matuƙa. She is really a friend to lean on. Duk abin da ke damuna daga ranar ta fara taya ni riƙewa a ranta zuciyarta, duk da dama she is quiet, amma tana da charms in ta wajen iya nazari da tunani. A hankali kwance tuni ta goyi bayana na fita tsabgar Asad. Na kula da kaina. Tun daga ranar a school babu irin sace ni da bata yi. Yau muna nan, gobe muna can. Shagali babba ta buɗe mana na different new style. Ita dai kawai so take ta gwada ma Asad I will be happy without him, shi ɗin banza. Haka za ta sa na yi kwalliya, na yi dressing fiye da wadda na saba. Yau sau da yawa in ka ganni za ka ce ban da damuwa a duniya. Sai gashi ba a je ko ina ba abin ya dami Asad matuƙa. He keeps asking himself anytime. Anya ni ce kuwa? Wai me ke faruwa ne? Ya ma za a yi na nuna ban damu da rashin sa ba? Ai tuni sai ya fara shishshige ma Fatima. To daga zarar sun haɗu za su gaisa, wasa da dariya, amma ko da wasa bata taɓa nuna masa na gaya mata wani abu game da mu ba. Da gangan za ta yi ta caccaka masa magana ko a gabana ko a bayan idanuna wanda ta san zai tashi tunaninsa ko kashi ko kishi, sai ta yi kamar ma bata san akwai so a tsakaninmu ba. Sai ta ce, "Yauwa Asad, na kawo ƙaran Andra ne." In ya ce me ta yi, sai ta nemi sunan wani hot and popular guy a cikin school ɗin, sai ta ce, "Ka san wane?" In ya ce eh, sai ta ce, "Jiya ya ce kaza da kaza akan Andra." Haka za ta kunna ma Asad wuta a ƙirjinsa. Tana yi tana masa dariya kamar bata san komai ba. In ta kwaso labarin shirmenta da Asad baya iya cewa uffam, sai dai zuciyarsa sai sam babu sauƙi. Takan nuna masa cewa muna fita yawo tare da samarukanmu, muna holewa kuma takan nuna masa cewa muna fita da samarukanmu muna kuma holewa. Kuma a duniya akwai abin da Asad ya tsani ji, shine a ce da shi wani namiji yana kula ni. In ka ga abin ya dame shi sai ta ji daɗi. Daga baya mu ta dariyan abun. To ita ta samar min da sauƙi da ƙwarin gwiwa sosai a school, har na ware tsaf na fara fuskantar komai na. A nan gida kuma zaman doya da manja muke yi. Da na dawo bana sake fuska bare yawan dariya. Duk wulaƙancin da ke jefa baƙaƙen magana a cikin faɗa mama bana tankawa, kuma ban taɓa tunanin in mata rashin kunya ba. Asad tun yana jin haushi na matuƙa har sabbin halayena suka fara damun zuciyarsa na wuce misali. Tun baya iya nunawa sai ya keɓe shi ɗaya, har ya zamto ya fara bayyana ma Kamila halayya masu taɓa zuciyarta a fili. He is always upset minded. Ga shan taba, yanzu ya ci uban da.
Da zaran sun keɓe za ta gan shi da sigari and he will keep smoking har ta gaji da hirar ta yi shiru bai bada cikakken hankalinsa ba. So 10 in za ta hana zuciyarta yadda cewa Asad yana cikin damuwa rashina ne, sau 100 zai yi abin da za ta yarda when he sleep suna tare, ko da ɗan kaɗan ne bacci ya ɗauke sa, da ta taɓa shi sai firgita ya ce ya ambaci sunana, ya ambaci sunana. So da yawa hakan na faruwa in ya ga ta tsaya a tsarge abin tausayi sai ya shiga bata haƙuri. Yanzu tun da ya ga na ware sai ya zamto Allah Allah yake wani dogon magana sai haɗa ni da shi. Monday ya zo, we all in black and white a babban hall na graduates. A nan wajen ake naɗa honors na ban girma. Su Asad su sun yi kyau. So ni ma complete black white black suit na mata, riga da skirt na saka. Yar cikin safari da ɗan ƙaramin white hijabi na. Kusa da Fatima na zauna har aka gama orientation. Duk iya kinibibin Asad ni kaɗai ce ban juya na kalle sa ba ko sau ɗaya. He was heartbroken smiling da ya lura da hakan. Sai ya rasa me ke damuna, me ke damu, me yasa ya damu da hakan, yarinyar da ma bata son shi, ba son shi take ba. Duk behavior ɗina yakan haɗa matsalarsa ne da kawuna ya fassara shi. He thought I stopped loving him or cheating now probably saboda kawu ne. Halan ya ce min na daina aikuwa ko a jikina da ya min magana da ƙyar ya min ya daina damuna. Haka kawai damuwarsa ya daina damuna. Kamila ita ce mai 500 points. She is the defending of champion. So ita aka fara ba da daman yin speech. As usual full of yadda kanta take, nasara nata ne ba na kowa ba kuma ba don kowa ba. Wannan karon ma ta kanta take yi. Asad ya fi kowa fahimtar kalaman nata, shi yasa ya fi kowa tafa mata. Shi kam shirmensa ya faɗa full of unserious, amma dai hakan aka tafa masa fiye da Kamila da ke yana da farin jini sosai. When I stood off, wajen tsit yayi, don haka na tara hankalina na yi magana so sweet and calm. Maimacin furucin Kamila, amma nawa opposite ɗin nata ne. Tare da nuna yadda da kaina na ce nasara nawa ne kuma nasara na kowa ne. In ta kama nasara ta zamto domin kowa, na yarda. Na ce wannan karo nasara ta ba a kaina ba ne kawai, na kowa ne. Yadda na yi magana a nitse hakan duka hall ɗin aka tafa mun a nitse, har da malamai, with exception of Asad da ke fama da takaicin wautana. A ganinsa rashin sanin 'yancin kai ne kawai zai sa na ce nasara ta na kowa ne kuma don kowa ne. A school komai an tsara shi yadda zaman campaign na 3 days za mu yi a school hostel. Za a yi games ne da ya shafi ilimi da wasanni kamar wasan ƙwallo, waƙa, drama, swim, food, pairs da Halloween brain and tears. Sai gobe za a raba mana group room mates, kowa zai gani a kwamfutarsa. Yau Kamila da wuri ta wuce gida, sai Asad ya fara neman tsokanar mu akan game ɗin. Farko suna ta yi da Fatima ban ce komai ba, sai yana ce zai kai mu shan sweeties. A haka muka je tare da Fatima kuwa ta gama ganewa so yake yin magana. Sai ta zame ta bar mu a waje a zaune, ta ce za ta je ta yi mana oda. Ni dama ba magana na yi da shi ba. So wani shiru ne ya gifta a tsakaninmu, yana ta kallon fuskata, can ya wuce wayan hannuna wayata, hakan ya sa na ɗago kaina na masa kallo ɗaya na ɗauke kaina. Ya ce, "Gaba muke yi ne, Andra?" Na ce, "Gaba kuma? No." Ya ce, "Yes." Na ce, "Okay." Ya ce, "Na ga ina miki magana kwana biyu kina share ni, kina share ni. Wa'innan wai in har hukuncin da na yanke shi zai sa a raba ni da ke, Ki yi haƙuri, we are still family. Kar mu bari wani abu ya sauya hakan. Na ce, a sani na Asad, ya isa, please stop here. I can't see you love to imagine things. I'm just being confused, only focus only on my studies. Idan ka ga ba mu yi magana ba, babu ta cewa ne. And I think this conversation is over. Ka bani wayata. Haɗarin da yayi ya sa na tsaya dum yana kallo na. A ransa ji yake yi kamar ya tashi ya rungume ni a jikinsa ya ta mun kuka. Bai hankara ba na sa hannu na fauce wayata na ja ƙaramar tsaki, miƙewa na yi na bar masa wajen. Shi kaɗai yana ta taɓe baki. Idanunsa ta suka kawo ruwa. Kallo ya bi ni da shi sannan ya ɗauke kansa, ruwa bottle da ke gabansa ya kwankwaɗa yana mai sauke numfashi. In na yi masa wannan attitude ɗin, shi kaɗai ya san haushin da yake ji, haushin da nake bashi. Da ya ga babu wanda zai masa magana ya huce, shine ya jira Fatima ta dawo. Ko da ta tambaye sa ina nake, shine ya sami daman kai ƙarata wajenta, ta ce ta ƙaranta Andra ta canza hali, wani girman kai da rainin tsiya ta ɗauka wa kanta. Fatima sai ta yi wani murmushi, ko ba komai yau ta daɗa tabbatarwa cewa Asad na ƙaunata, kawai shi kansa ne bai fahimci kansa ba ne. Haƙuri ta bashi, bata nuna masa ta san komai ba. Yau daga isar mu gida Asad yake tare da mama a falo. Ko bayan na hau na huta na fito, kawu sai ya sauko shi ma a tsakiyar mu ya tsaya. A tsakiyar su ya tsare ni da magana yana tambaya ko ina da wani buri na daban a nan Kano in na gama school. Tuni tunani na tsaf na ga in ba aiki ba babu komai. Na ce mishi babu, sai ya ce min ai yau kawuna ne da kawuna ta ɗaya ɓangaren sun zo sun ce in na gama school and da sati 3 suna da position mai kyau za su ban, amma sai in zan bar Kano na koma ƙarƙashin su. A hargitse Asad ya juya yana mai dokar ma kawu kallon razana. Mama da ta ce ta harare shi ya sauke idanunsa akan mu. Rigis na ji kaina ya sara, a raina na ce, "What, in bar nan gidan har abada kenan?" Har na buɗe baki zan yi ƙorafi kawu ya ce min, "A'a Andra, hakan zai fi miki ƴata. Me za ki yi a nan to? Me amfanin karatun naki tun da aiki mai kyau na jiran ki?" A sanye na ce, "Kawu, wannan wani irin aiki ne da zai sa na bar gida?" Kawu ya murmusa ya ce, "Aiki ne mai kyau a inda ni kaina na san ba zan iya samar miki wannan damar ba. Kawunki na can ya Yola ya ce you are going to work with world standard law team ƙarƙashin wani babban organization ɗinsu da ke America. Ya ce za a saka ki a cikin team ɗin manyan lauyoyin nazari na ƙasan nan masu tasowa. You have to all the qualifications, sai ki dage." Na ce, "To, insha Allahu zan dage ɗin." Ya ce, "Yauwa, sai ki fara shirin ki ko. Immediately kina kammala exam zan kai ki bayan kwana 2, ni da mamanku za mu na zuwa duba ki." Ba yabo ba fallasa na ce, "To, Allah ya kai mu, sai da safe kawu." Kawu ya sa min albarka ciki ciki mama ta amsa, ni dai kuma na wuce. Ko gama barin wajen su kawu bai yi ba Asad ya haura kan mama da bori da firgici kamar wanda zai haɗiye ta. Borinsa na bori ne mai zafi jin an ce zan bar shi, zan bar gidan su har abada. A birkice ya ce, "Mama, wai Andra ba ta da ra'ayin kanta ne sai na kawu? Yanzu ma rayuwa na gaba ma kawu ne zai tsara min? Me yasa zan amsa cewa zan tafi wani wajen aikin? Me yasa ba zan ce a'a ba?" Kalmar me yasa ya jefo su ya fi guda 80. Mama ko a jikinta ta ce ita kam gwara na tafi, dama ta gaji da wannan zaman, ita gaba ɗaya ita gaba ta kai ta. Asad ya ga kamar mama ba ta gane halin da yake ciki ba a yanzu. Hankalinsa a mugun tashe, ko da ya je side ɗinsa kasa zama yayi, yana nazari yana ta jira kamar ransa zai fice. Kamar ransa aka ce za a ɗauka. Ganin ba zai iya Masifan shi kaɗai ba, sai ya sace jiki ya fice a motarsa daga gidan. Call ɗin Kamila da tuntuni bai ɗaga ba ya ɗauka, sai take ce masa tana club ya same ta. Around 9 p.m. ya iso, bai shiga ba, ya jinjina bayansa da motarsa ya shiga shan tabarsa yana hura hayaƙinsa kamar zararren mashayi. Kamila ta yi ta yi da shi ya shigo ciki, amma hakan far sanda ta ƙi haƙura ta fito ta same sa. Yanayin fuskarsa ne ya so ya razana ta. A dame ta ce, "Asad, lafiya kuwa?" Sanda ya kammala shan tabarsa sannan ya fara sauke mata takaicinsa, like he is deeply hurt yake magana, muryarsa na rawa, numfashinsa ne kamar zai ɗauke a mota. Kamar zai ɗauke ne aman wuta.